Bismillahirrahmanirrahim. Triplets babi na 31. Ba za ku faɗa mana inda Jahan ɗin take ba ne? Sai mun muku yankan rago? Sai lokacin Jahan ta fahimci me ke faruwa. Babu ko tsoro a idonta ta ce, "Ni ce Jahan, sai aka yi yaya? Uban me kuka zo nema wajena? Ko kun ban ajiya ne?" Tashin hankali da mamaki dukan suka zuba mata ido. Yar karama da ita da irin wannan ƙarfin hali haka, to ko dai akwai abin da ta taka ne? Sai yi wa kansu tambayar da ba su da amsan shi suke. Shi kanshi Nasir ya sha jinin jikinsa ya tsorata. Gani yake anya ba wani abin da Jahan ta taka kuwa? Su kansu su Fadil da ke ɓoye a bayi sun tsorata sosai ganin irin ƙarfin hali irin na Jahan, ko tsoron wa'annan ƙartan mazan bata ji ba. Ita kuwa ganin sun mata shiru suna mamaki ne yasa ta ce, "Idan kun tashi faɗa min uban da kuka zo yi gidan nan, sai ku tashe ni dan barci nake ji." Ta kai ƙarshen magana tana komawa ta kwanta. Tashin sense da ba a saka masa rana. A fusace ɗaya daga cikinsu ya ce, "Tafiya da ke muka zo yi, ma'ana kidnapping naki muka zo yi." Kwashewa da dariya Gwaggo ta yi kafin ta ce, "Amma dai kuma aukata ne ko? Jihan ɗin kuka zo kamawa? To ga ta ku ɗauke ta." Miƙewa tsaye Jihan ta yi tana faɗin, "Haba daidai T-boys, ni za ku yi kidnapping? To mu je mana, gani nan ai." Ta kai ƙarshen magana tare da durowa ƙasa daga saman gadon. Sosai Nasir ya ƙara tsorata. Yanzu ya ƙara tabbatarwa kansa akwai abin da Jihan ta taka. Da haka kawai ba za ta ce su kama ta ba. In ka ji makaho ya ce mu yi wasan jifa, to dutse ya taka. Hakan yasa ya fara ja da baya da baya yayin da Jahan ke tunkaro sa tana faɗin, "Mu je ko?" Ba shiri su ma abokan Nasir ɗin suka fara ja baya baya suna bin Nasir. "Gogo, ɗauko waya ki ce wa DPO su ƙaraso yanzu," cewar Jahan ɗin. Jin haka yasa Nasir ya kwasa a guje yayi waje. Wandonsa na faɗuwa ya je ya haye saman katanga kamar biri ya dira a waje, yayin da su ma abokan nasa suka rufa masa baya. Farid na ganin su Nasir sun yi waje, shi ma ya fito a guje don kar DPO ya zo ya kama shi. A ɗari su ma suka haye katanga suka dira waje. Suna fita Jahan ta kwaso a guje ta haye saman gadon ta runguma Gwaggo tana faɗin, "Wayyo, na shiga uku ne Jahan." Ita kanta Gwaggo ƙirjinta sai dukan uku uku yake. Yau ta ga abin da ya fi ƙarfinta. Ashe duk wannan cika baki da suke ƙirjinsu sai dukan uku uku yake, a tsorace suke. Kawai ƙarfin hali ne irin na Jahan da Gwaggo. Kamar wasu wayanda suka taki wata tsiya, ashe duk boge ne, tsoro cike fal ransu. Kuka Jahan ta sa tana faɗin, "Gwaggo, dan Allah mu bar gidan nan. Kar su sake dawo, wallahi tsoro nake ji." Rungume ta Gwaggo ta yi tana faɗin, "Ni kaina saura kaɗan na yi fitsari a wando saboda tsoro. Kawai ƙarfin hali na yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mun gode maka da ka kuɓutar da mu daga wannan masifar." Jin Gwaggo ta yi zancen fitsari ya sa Jahan ta taɓa jikinta da sauri, da lokacin da su Nasir ke magana ita ma ji ta yi kamar za ta yi fitsari a wando saboda tsoro. Ashe ta yi fitsarin ma bata sani ba, ga kayan barcinta a jiki. Ƙara runguma Gwaggo ta yi, jikinta sai kyarma yake tana haɗa zufan wahala. While ita ma Gwaggo sai zufan take haɗa, gashi tana jin fitsari amma tsoron fita take. An kasa samun wanda zai iya miƙe a cikinsu ya rufe musu ƙofar ɗakin saboda tsoro. Ga mom kuma kwance a bakin ƙofa a sume ba su sani ba. Haka a zaune rungume da juna suka kwana, sun kasa rantsawa saboda tsoro, gani suke kamar su Nasir za su dawo. Yau sun ga boni. Ko sallar asuba sun kasa tashi su yi a lokacin da ake kiran sallah. Dan suna ganin kamar su Nasir na waje, har sai da gari yayi haske sannan Jahan ta iya samun dama ta saki Goggo. Jikinsa sai kirma yake suka fito waje. Ba ƙaramin tsorata suka yi ba ganin mom kwance a ƙasa, ga hannunta nan da zanen shatin kafar mutum, da alama a garin gudu ne ɗaya daga cikin abokan Nasir ko shi da kansa Nasir ɗin suka taka ta a hannu. Jiki na kirma Gwaggo ta ɗebo ruwa ta yayyafa mata. Dogon numfashi ta ja tare da tashi a birkice tana faɗin, "Ina Jahan? Dan Allah kar ku mata wani abin. Duk abin da za ku mata ni ku min, dan Allah marainiyar Allah ce." Shiris Gwaggo ta tsaya, murya na rawa ta ce, "Me kika ce Maryam? Marainiya kuma? Jahan ɗin ce marainiya?" Sai lokacin mom ta dawo cikin hayyacin ta jin muryan Gwaggo. A hankali ta gyaɗa Gwaggo kai kafin ta ce, "Eh, marainiya." A ruɗe Gwaggo ta ce, "Ban gane marainiya ba, ki min bayani." Dogon numfashi mom ta ja tare da sauƙi a hankali, cike da tashin hankali ta fara magana. "Iyayen ta Aisha, tun ranar da 'yan sanda suka ɗauki daɗin Jahan, bai jima da tafiya ba ya min message akan cewa ba 'yan sandan gaske ba ne suka ɗauke sa, haɗin baki ne, abokan hamayya ne suka shirya masa hakan, kuma kashe shi za su yi, don haka mu gudu mu tseratar da rayuwarmu, don a halin yanzu ma sun ɗauki hanyar Nijar da shi, kuma tabbas kashe shi za su yi. Don hakan suka shirya, addu'ar mu kawai yake buƙata. Sannan kamar yadda ya faɗa min mu gudu, don mu ma ba za su bar mu ba, saboda ba iya takararsa suke so ba, har da dukiyarsa. Shi yasa da Shitu ya zo ya ce mu tafi ban Musa ba, na je na ɗauko mana kayan mu don mu gudu. Tunda already daɗin Jahan ya sanar da ni, shi yasa ban takura Shitu akan ya faɗa min ina daɗin Jahan yake ba, dan ban son jin yadda suka kashe shi." Murya na sarƙewa sai haɗa what Gwaggo ke ta ce, "To wa ya ce miki sun kashe shi? Da zaki fara kiran Jahan da marainiya?" "Sun kashe shi Anta Aisha, sun kashe shi. Dan in kika lura da yanayin da Shitu ya shigo gida a ranar, duka da gindin bindiga ce fa a goshinsa. Shi da ya bi daɗin Jahan daga baya ma kenan. Kin ga kenan shi ma Shitu kashe su suka soyi. Allah ya sa ya kubuce musu, ya zo ya kuɓutar da mu. Ba dan haka ba da dukkan mu mun mutu."
Jin Mom ta ce an kashe Daddy ya sa Jahan fasa ihu ta sulale ƙasa sumammiya. Mom da Gwaggo suna haɗa hannu wajen rungumo Jihan ɗin suna kiran sunanta a rikici. Shiru Jihan bata motsa ba. Zaro ido Mom ta yi ta fara hawaye tana faɗin, "Shi yasa na ƙi faɗa muku tun da jimawa. Don Allah Jihan ki tashi." Ita kam Gwaggo ta kasa magana, abubuwa sun haɗu sun cushe mata waje guda. Ta rasa ina za ta sanya rayuwarta ta ji sanyi a ranta. Kanta sai sara mata yake, duniya na juya mata. Wani irin duhu take gani yana girmawa ta cikin idonta. Wannan wace iriyar masifa ce? Ita kuwa Mom ƙoƙarin danna abin take dan ba ta son abubuwan su mata yawa ta samu matsala, ko dan saboda Jahan za ta yi ƙoƙari ta danne da ta kula da ita. Sai dai abubuwan sun mata yawa, ga rasuwar Daddy ya dawo mata sabon, ga ɓatar Rimshi, yanzu kuma ga Jihan ta yanke jiki ta faɗi. Duk yadda Mom ta kai ga son ta danne abun ta kasa. Nan take ta ji zuciyarta na harba da ƙarfi ƙarfi kamar zai fasa ƙirjinta ya fito waje. Lokaci guda ta ji kanta ya yi mata nauyi. Wani irin duhu ta gani ya girma mata a cikin idonta, kamar fanka haka ta ga duniya na juya mata. Idonta ya fara ganin mata Daddy na kiranta. Kan ta yi wani yunƙuri ta zube a ƙasa rungume da Jihan a ƙirjinta. Ihu Gwaggo ta sa kamar zarariya, haka ta bazama kicin ta ɗibo ruwa a kofi ta zo ta zuba musu a kansu. Dogon numfashi Jihan ta ja tare da saukewa a hankali kafin ta fara kuka. Yayin da ita kuma Mom ko motsi bata yi ba. Ƙara ɗebo ruwa Gwaggo ta yi ta zuba mata, nan ma shiru bata motsa ba. Jijjiga ta Gwaggo ta fara yi tana kiran sunanta, amma ina, ko motsi bata yi ba. Sosai Jihan ke kuka tana kiran Mom, yanzu ta bar tabbatun Daddy ta koma kiran Mom da ke gabanta. Sadiq ya zo zai shiga gidan su Jihan dan ya je ya ɗeba wasu Mom ruwa kenan Yusuf ya kwala masa kira ta bayansa. Da sauri ya juya yana kallon Yusuf ɗin. "Yaya Sadiq, ina zaka je? Ka zo mu je mu gaishe da Fadil. Yanzu ƙaninsa ke faɗa min wai ya samu karaya a ƙafa jiya da daddare a wajen hanyarsa ta dawowa gida." Zaro ido Sadiq yayi yana faɗin, "Allah sarki, to ka je, ina zuwa, bari na ɗeba wasu Mom ruwa." To Yusuf ya ce tare da wucewa ya nufi hanyar gidan su Fadil. Shi kuma Sadiq ya shige cikin gidan su Jihan. Ganin Gwaggo da Jihan na ta kuka suna kiran sunan Mom da ke kwance a ƙasa ba ta ko motsi ne yasa Sadiq ƙarasawa wajen da gudun gaske yana faɗin, "Lafiya, me ya same ta?" Tsabar ruɗu da tashin hankali Jihan bata san lokacin da ta riƙo Sadiq ba. Cikin fitar hayyaci take faɗin, "Dan Allah dai Ciboy ka taimaki Mom ɗina, kar ka bari ta mutu." Kasa motsawa Sadiq yayi saboda irin riƙon da Jihan ta masa, gaba ɗaya ya ji wani iri ta kashe masa jiki, ita kuwa sai jijjiga shi take tana kiran, "Dirty boy, ka taimaki Mom ɗina." Sai da Gwaggo ta janye Jihan ɗin daga jikin Sadiq ta rungume ta. Sannan Sadiq ya samu dama ya iya juya ya fice daga gidan ya je ya kira ɗan sahu. Har ƙofar gida mai adaidaita sahu ya zo. Sadiq ya kira maman shi ta zo ta taya Gwaggo suka ɗauki Mom suka sa ta cikin adaidaita sahu. Gwaggo da maman Sadiq suka shiga adaidaita sahu suka riƙe Mom. Shi kuma Sadiq ya riƙe hannun Jihan da ke ta faman kuka ya ce mata su je bakin hanya su tari wani adaidaita sahun su bi bayan su tunda wannan ba fili. Ba musu Jihan ta bi shi, sai kuka take kamar ranta zai fita. Wani adaidaita sahu Sadiq ya tara musu suka shiga gidan baya. Sai kuka Jihan ke yi suka bi bayan su Mom. Ko da suka isa hospital ɗin an rasa wa zai biya mai adaidaita sahu kuɗinsa sakamakon babu wanda yake da kuɗi a jikinsa. Ganin hakan ya mai adaidaita sahu da ya ɗauko su Mom ya ce ya yafe musu. Shi kuma wanda ya ɗauko Jihan da Sadiq ya ce a shi dai bai yafe ba, kawai a biya sa haƙƙinsa. Nema ya fito ba taimako ba. A wannan mara da wahalar rayuwa da jama'a ke ciki ko biyar ba zai iya yafe wani ba saboda shi family man ne. Sai zara ido Sadiq yake don ba shi da ko biyar. While su kuma su Gwaggo sun shige da Mom ciki, Jihan mata bi bayan su sun bar Sadiq tare da 'yan sahu. Sai faman sosa kai yake yana zara ido. Ganin haka yasa ɗan sahun da ya ɗauko su Mom ya biya wancan ɗin. Sai godiya Sadiq ya masa ya ce, "Kar ka damu abokina, Allah dai ya bawa mara lafiyar ku lafiya. Ai talauci ba ta hana ka taimaki wanda ya fi ka buƙata idan kana da hali. Talauci ba hauka ba ne, Allah dai ya sa mu dace, Allah ya mana ƙarshe mai kyau." Amin Sadiq ya amsa da shi, sai zuba godiya yake har ɗan sahun ya tafi. Sai bayan ɗan sahun ya tafi ne Sadiq ya tuna ba su rufe gidan su Jihan ba, sun bar ko ina a buɗe. Sosai tashin hankali ya bayyana akan fuskan shi, kar a shiga musu a musu sata. Da yar gudun sai ya shiga cikin hospital ɗin dan ya je ya ga halin da Mom take ciki, sai ya zo ya koma ya rufe musu gidan. Zaune a saman benci ya isko su Goggo sun zaunar da Mom suna zazzaune su ma. Cike da mamaki ya ce da mamansa, "Mama, ina likitocin kuma, ya ba ku shiga ciki ba?" Kamar maman Sadiq za ta yi kuka ta ce, "Wai sai mun yanki kati, Jihan ta je yanko mana." Shiru Sadiq ya ɗanya kafin ya ce, "To mama, bari na je na rufe musu gidan dan mun ruɗe mun tafi mun bar gidan ko ina a buɗe." Zaro ido waje mamansa ta yi tana faɗin, "Ka yi sauri babana, inna lillahi, kash, mun yi ganganci, Allah ya da ya sa ba abin da zai faru. Allah ya kauda idon masu dogon hannu, ka yi sauri ka je ka rufe musu." Daidai wannan lokacin Jihan ta dawo tana faɗin, "Wai katin sai da kuɗi." Gwaggo ce ta ce, "Ina ATM naki, ki ba su su cire mana." Da sauri Jihan ta wuce face ɗinta sanye da face mask tana faɗin, "ATM ɗin yana gida, bari na je na ɗauko." Da sauri Sadiq ya bi bayan ta don ya san ba sanin hanya ta yi ba. Yayin da ita kuwa Mom Take ko mutuwa ta yi ne oho, ba wanda ya sani. Gashi likitoci sun ki kula ta, wai sai an yanki kati sannan su bi layi wajen ganin dokta kafin ma a yanke musu hukuncin ko gado za a ba su ne ko magani. A ɓangaren su Jahan kuwa, a Daidaita Sahu Sadiq ya sake tara musu suka shiga suka koma gidan su Jahan din. Kai tsaye ɗakin Jahan ta nufa, ba shiri ta ja birki tana ganin yadda aka watsa musu ɗaki. An zubar mata da kayanta da ke cikin trolley duka, har kayan da ke cikin bayi ba a bari ba an watsar. Kasancewar tana sauri ne yasa ta zura hannunta cikin aljihun trolley ɗinta da ke yashi a tsakar ɗakin. Ta ɗauko ATM card nata, haka ta bar ɗakin a watse ta nufi hanyar fita. Har ta kai bakin ƙofa sai ta juyo wai bari ta ɗauki wayarta. Da mamaki sai bata ga wayoyin ba duka biyu, daga nata har na Rimsha. Kasancewar sauri take yasa bata wani tsaya neman wayoyin ba, ta wuce ta nufi bedroom na mom don ta ɗauko ATM card na mom ta haɗa da nata, ko da kuɗin account nata ba zai isa ba. Dan ba wani kuɗin kirki ya rage a account ɗin nata ba. Nan ta ga ikon Allah, don watsa ɗakin mom da aka yi yafi yadda aka watsa nasu. Haka ta tsallake kayan ta wuce ta duba ATM card na mom ta ɗauko ta fice daga ɗakin cikin sauri. Sadiq na tsaye a harabar gidan yana jiran ta, bai san me ke faruwa ba kuma ita ma bata sanar da shi ba. Tana fitowa suka fice daga gidan tare da rufe ko ina na gidan suka nufi bakin hanya. Suna tafiya ne Sadiq ya ce mata, da kika sanya face mask ɗin nan kin canza ba wanda zai ce ke ce. Bata gane me ya faɗa ba sai dai kawai ta ce masa okay. Shiru ya mata har suka je wajen mai POS ta miƙa ATM nata ta ce ya bata 20K. Cikin sauri mai POS ya ciro mata kuɗi kasancewa ya ga kamar suna sauri. An san kuɗin ta yi tare da ATM nata suka wuce suka hau a Daidaita Sahu suka koma asibiti. Kamar yadda suka bar su mom haka suka dawo suka same su. Sauri sauri Jahan ta je wajen sai da kati ta miƙa wanke nan suka ba haɗa mata kati. Sadiq na tsaye a gefenta suka miƙo mata kati da canji. Kati kawai ta ansa bata ansa canji ba, ta ce bata buƙata. Hannu Sadiq ya sa ya amsa canjin 800 ya miƙa mata a wulaƙance ta ce bata buƙata ta bashi. Bai damu ba ya zura kuɗin cikin aljihunsa suka wuce suka koma wajen su mom na su samu damar ganin likita. A taƙaice dai sun ga nurse sannan an ba su gado akan mom ta kwanta likita zai zo ya duba ta. Jahan ce ta biya kuɗin gadon suka shiga da mom ciki. Kwalla Jahan ta fara yi ta zauna kusa da mom ta riƙo hannunta tana karanto mata duk addu'a da ya zo bakinta. While su kuma maman Sadiq da Gwaggo suna zaune daga ɗan gefen gadonta ta kafan mom sun yi tagumi jugum-jugum. Gwaggo na hawaye ta sunkuyar da kanta ƙasa. Shi kam Sadiq bakin windon ɗakin ya je ya tsaya ya dafa kansa. Suna jiran doctor ya zo ya duba mom su ji me ke damunta. Gashi dai ko motsi ba ta yi kamar ta mutu. Daular mutuwa. Zaune a wajen Rimsha ta kwana. Ko motsi ba ta iya yi saboda matsanancin yunwa da ƙishin ruwan da take ji. Yau kwananta na huɗu kenan ba abinci ba ruwan sha. Duk da cewa kwana 2 daga ci a suma ta yi su. Sosai Aila ta tausaya wa Rimsha duk da cewa bata san labarin ta ba. Bata san daga ina Rimsha ɗin ta fito ba. Amma dai tana ji a jikinta tabbas Rimsha bata saba da rayuwar wahala ba. Ba 'yar gidan Malam Shehu ba ce. Daga ganin fatar jikinta da 'yar gidan hamshakin mai arziki ta yi kama. Ko dai 'yar gidan sarauta ko 'yar gidan wani shugaba. Haka Aila ta rinka ayyana Rimsha 'yar gidan wani ne a ranta har rana ya ɗaga. Kwata-kwata Rimsha ba ta iya magana ko motsa bakinta ba ta iya yi. Sai da rana ya ɗago sosai ne sannan magicians ɗin suka zo suka buɗe wasu Rimsha ƙofar ɗakin suka turo musu abinci sannan suka fice suka bar ƙofar a buɗe. Da sauri Aila ta jawo kayan abincin ta ɗauki jug ɗin ruwan da suka kawo masu da sauri ta kafa wa Rimsha a bakinta. Da ƙyar Rimsha take iya haɗiyar ruwan saboda wahala da ta sha. Kaɗan ta sha ruwan ta fara kwara da amai tana tari. Da sauri Aila ta riƙe ta tana bubbuga mata baya. Sosai Rimsha ta yi aman ruwan da ta sha kafin ta koma ta jingina da jikin bango. Sakinta Aila ta yi ta matso kusa da Kausar da ke kwance rai a hannun Allah ita ma saboda yunwa. Haka Aila ta ɗago kanta ta fara bata ruwan. Ita ma Kausar kamar Rimsha kaɗan ta sha ruwan ta fara amai. Sai bayan sun ɗan huta sannan Aila ta sake ba su ruwan kaɗan kaɗan. A wannan karon ba su yi amai ba. Yau dai Aila bata ci abincin ba ta ƙyale musu akan su su ci tunda ita ta ci jiya kasancewa abincin ba yawa. Kallon abincin da kyau Rimsha ta yi kafin ta ɗago ta kalli Aila. Cikin raunanniyar murya ta ce, "Aila, wannan miya ai kamar naman mutum ne a ciki." Gyaɗa mata kai Aila ta yi kafin ta ce, "Eh, naman mutum ne a ciki. Ni ma kullum iya shinkafar kawai nake ci bana sa miyar, sai kuma fruit ɗin nan shi ma ina cinyewa." Shiru Rimsha ta yi tana mamakin a ran tana faɗin, "Wa iyazu billah, ya Allah ka kawo mana ɗauki, ya Allah dan ƙarfin mulkinka, dan ƙarfin izzarka da girmanka, ya Allah ka tarwatsa wannan gida na azzalumai cikin gaggawa. Ya Allah ka kawo wa bayinka musulmai ɗauki. Ya Allah ka yi wa wa'innan azzaluman hukunci mai tsanani tun a duniya. Ya Allah kai kaɗai ka san adadin rayukan bayinka da ya salwanta a nan." Zuba mata ido Aila da Kausar suka yi suna kallon yadda ta zuba abincin daradaran idon nata tana zancen zuci. Ganin ta ƙi daina kallon abincin ne yasa Aila ta ɗan taɓa ta. Ɗauko daradaran idon ta yi tana kallon Aila. "Ku ci shinkafar mana, baiwar Allah, ni gashi baki faɗa mana sunanki ba ma," cewar Aila.
Limshe ido Rimsha ta yi tare da mayar da kanta ta jingina da jikin bangon ɗakin, tana sauke ajiyar zuciya a hankali. Cikin sanyin murya ta ce, "Suna na Rimsha, kuma ni ba zan iya cin wannan shinkafar ba. Da na ci namar mutum gara yunwa ta kashe ni." Girgiza kai Aila ta yi kafin ta ce, "A'a, ni ban ce ki ci namar ba, miyar ma gaba ɗaya ban ce ku ci ba, iya shinkafar kawai na ce ku ci, sai ku ci fruit ɗin. Shi kuma miyar ku ƙyale musu abinsu, za su zo su ɗauka anjima. Ku ci da wuri mu fita waje mu sha iska. Mu yi hira da sauran 'yan gidan, zuwa yamma za a rufe mu." Kanta na jingine da jikin bangon ba tare da ta ɗago ba ta wuraro dara-daran idonta akan face ɗin Aila, ƙasa-ƙasa ta ce, "Ni ba zan ci shinkafar ba ma, don ko na ce zan ci amai kawai zan yi, don haka kawai ku ci." Ta yi magana cikin harshen Turanci. Kallon Kausar Aila ta yi kafin ta ce, "Matso ki cikin ji." Ba musu Kausar ta matso ta fara cin gayan shinkafa babu miya. Ɗaukan apple Aila ta yi ta sanya wa Rimsha a hannu tana faɗin, "Ki yi haƙuri ki ci wannan, kin ji?" Riƙe apple ɗin Rimsha ta yi tana matsar ƙwalla, haka ta kai apple ɗin bakinta ta ɗan ciza tana matsar ƙwalla. Haka Rimsha ta ci wannan apple ɗin, yayin da ita kuma Kausar ta ci shinkafa fari ba miya, sannan suka haɗa da fruit ɗin ita da Aila suka ci. Bayan sun gama ne Aila ta ce su zo su fita waje. Maƙe kafaɗa Rimsha ta yi tana faɗin, "No, I can't go anywhere." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like.